Sojojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda da dama a tafkin Chadi. Mutane shidda sun mutu bayan da wani abu ya fashe a jihar Sokoto. Tsohon ministan sufurin Najeriya ya ce a shirye yake don shiga ƙawancen hamayya a zaɓe mai zuwa. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Sudan na cikin barazanar faɗawa matsalar yunwa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarun ta da ni Bashar Ibrahim Anka. Rundunar sojin sama ta Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ta ce ta hallaka 'yan ta'adda da dama tare da lalata muhimman kayayyakinsu a yankin tafkin Chadi. Hakan na zuwa ne a ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a yankin, inda sojojin suka ƙaddamar da farmakin sama a Bukar Miram, wani sansanin horo da 'yan ta'addan ke amfani da shi a cikin jihar Borno. A cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Ehime Ejodem ya fitar, ta ce an kai harin ne a ranar 9 ga watan Yunin shekarar 2025 bayan samun bayanan sirri da suka tabbatar da ayyukan ta'addanci a wajen. Rahoton Battle Damage Assessment ya tabbatar da cewa farmakin ya daƙile wata barazana mai tsanani da 'yan ta'addan ke shirin kaiwa garuruwan Marte da Monguno hari. Rundunar ta ce wannan hari wani ɓangare ne na matakin rigakafi da take ɗauka don hana 'yan ta'adda damar sake kafa sansanoni ko kai hari a yankunan da aka kwato. A wata mai kama da haka kuma, rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta na haɗin gwiwa Operation Fansan Yamma sun kashe 'yan ta'adda 10 a jihar Zamfara a wani mummunan farmaki da suka kai a wuraren da 'yan ta'addar ke zama a ƙauyukan Mai Tashi, Ɗan Jibga da Muhaye da ke ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafinta na X. Sanarwar ta ce yayin wannan aikin an ƙwato makamai da dama da albarusai. Rundunar ta kuma ce ta ƙona babura biyar da 'yan ta'addar ke amfani da su domin kai farmaki. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta tabbatar da mutuwar mutane shidda sakamakon fashewar wani abu a ƙauyen Gwabro da ke ƙaramar hukumar mulkin Tangaza. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ahmad Rufa'i ne ya tabbatar da afkuwar lamarin, inda ya ce lamarin ya shafi mutane da dama. Ya ce matasa sun kasance suna yawo daga ƙauye zuwa ƙauye domin ziyarar 'yan uwa da abokanan arziki yayin bukin sallah. A yayin irin wannan yawon ne lamarin ya faru, inda bom ya fashe ya kuma hallaka wasu daga cikinsu. Wasu majiyoyi a ƙauyen sun zargi cewa 'yan ta'addan Lakurawa ne suka dasa abun fashewar, inda suka ce 'yan ta'addan sun daɗe suna addabar wannan yankin na ƙananan hukumomin Tangaza da Gudu. Ƙungiyar Mata Musulmi ta ƙasa IMWON reshen ƙaramar hukumar mulkin Misau da ke jihar Bauchi ta shirya taron ciyar da marayu fiye da 300 da aka yi wa take da Yawmul Tashrik. Wakilinmu da ke jihar Bello Dan Hajiya Misau na da ƙarshen rahoton.
Matsalar tsadar rayuwa da kuma yawan marayu cikin al'umma na ci gaba da nuna yatsa ga marayu da ma masu ƙarancin abin sanyawa a bakin salati. Hakan ne ma ta janyo shahararriyar ƙungiyar nan ta mata musulmi da ta daɗe tana yaɗa ayyukan da'awa da ba da tallafi ga al'ummomin yankunan karkara da maraya, wato IMWON a taƙaice, ta shirya taron ciyarwa ga marayu da mabukata fiye da 300 a ƙaramar hukumar Misau. Da take ƙarin haske kan wannan rana, Amirar IMWON ta ƙaramar hukumar Misau, Hajiya Murjanatu Dahir Musa Jahun, ta ce dama wannan rana ta ambaton Allah ne, sada zumunci da kuma taimakon mabukata.
Domin rana ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ce mu ambace shi, kuma mu ci mu sha kuma mu ciyar da miskinai. To mun yi amfani a ƙarƙashin wannan ƙungiya wanda muka yi ƙoƙari muka shirya wannan program ɗin domin mu sanya farin ciki a zukatan 'yan uwa musulmai waɗanda ba su da daman samun abin da za su sa a bakin su na abin da ya shafi lahiya. Sannan kuma ina miƙa godiya ma Allah ma duka waɗannan 'yan ƙungiya namu gaba ɗaya. Saboda wannan program ɗin da muka yi, ba mu samu tallafi daga ko ina ba, tsakaninmu ne 'yan ƙungiya, sai kuma iyayen ƙungiyarmu maza, sai kuma wasu daga cikin waɗanda suke cikin al'amura na ƙungiya da suka dafa mana.
Ja hankalinsu wajen gudanar da wannan taro, Hajiya Asma'u na ɗaya daga cikin iyayen ƙungiya.
To, saboda ganin yanayin da ake ciki na rashi da wahala da ake ciki, aka ga ya kamata a taimaka marayu da marasa ƙarfi da suke cikin al'umma, su ma su samu wani abu wanda zai sa musu farin ciki.
Shi ma da Alhaji Ino Muhammad da ke zama ɗaya daga cikin jagororin ƙungiya miƙa saƙonsa ya ga masu hannu da shuni da su rinƙa tallafawa irin waɗannan ƙungiyoyi.
Muna ƙara kira ga jama'a da Allah, duk wanda yake da masu hali, masu hannu da shuni kenan, su shigo su ma su ci gaba da su rinka tallafawa wannan abu.
Saboda duk mu gudu tare mu tsira tare. Kuma kamar yadda aka yi, ba wai ya ƙare ba ne. A cikin ma watannin da muke cikin nan, kowane lokaci in akwai wanda yake da wani abin nan halin da yake ga za mu iya ɗorawa akan wannan ɗin, gaskiya ƙofa buɗe take. Saboda haka muna fatan Allah ya mana jagora cikin abin da muka yi.
Su ma dai yara da suka amfana da wannan rana sun tofa albarkacin baki su kan irin daɗin da suka ji.
To, ni fata kake a wanda suka baku wannan abincin?
Na ji daɗi kuma ƙwarai na gode.
Me addu'ar ka ga membobin wannan ƙungiya?
Allah ƙara ci gaba.
Akwai dai buƙatar al'ummomi su koyi da irin waɗannan gidauniyoyi da ƙungiyoyi domin ƙara farantawa al'umma rai. Ƙarshen rahoton kenan, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Tsohon ministan sufurin Najeriya Rotimi Amaechi ya ce a shirye yake don shiga ƙawancen 'yan hamayya a ƙasar domin ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. Amaechi, wanda ɗan jam'iyyar APC ne, ya nuna damuwa da abin da ya kira ƙuncin rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki. Tsohon gwamnan na jihar Rivers ya ce suna ƙoƙarin samar da haɗakar siyasa da za ta samar da sauyi a ƙasar. Kalaman na Amaechi na zuwa ne ƙasa da wata ɗaya bayan da jagororin jam'iyyar APC suka amince da Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takara ɗaya tilo a zaɓen shekarar 2027. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake yin gargaɗi game da shiga matsalar yunwa a Sudan, musamman ma a yankunan a kudancin Khartoum, babban birnin ƙasar. Shugaban hukumar Laurent Bukera ne ya bayyana hakan, inda ya ƙara nuna damuwa kan halin da mutane ke ciki. Yaƙin basasa tsakanin sojin Sudan da dakarun RSF ya tilastawa miliyoyin mutane tserewa daga muhallansu. A wata ɗaya da ya gabata, hukumar agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa amai da gudawa na dab da ɓarkewa a ƙasar. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Sojojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda da dama a tafkin Chadi. Haka makon cewa mutane shida sun mutu bayan da wani abu ya fashe a jihar Sokoto. Tsohon ministan sufurin Najeriya ya ce a shirye yake don shiga ƙawancen hamayya a zaɓe mai zuwa. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Sudan na cikin barazanar faɗawa matsalar yunwa. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai ni da fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.